Makarantar koyar da Larabci da kuma karantarwar addinin Musulunci mai suna Bin Usman da ke nan Agadez ta shirya taron addu'o'i da sallah da kuma alƙunutu da fatan ganin Allah ya sabkar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar da kuma kare ƙasar da dukkanin fitintunu daga 'yan ta'adda.
العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يا ذليل الجبارين، يا ذليل الجبارين، يا عبيد المتكبرين، يا قامع كل جبار عنيد. اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نسألك، اللهم إنا نتوسل إليك، اللهم إنا نتوسل إليك، اللهم إنا نتوسل إليك. يا من كان ولا مكان، وهو الموجود في كل حين، وأنت المعبود في كل مكان. يا من كان في قوته قوي، يا من كان في قوته قوي، يا من كان في قوته قوي، يا من كان في قوته قوي. اللهم إنا نسألك برحمتك وبعزتك وبجبروتك. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. والصلاة والسلام على رسول الله. Alhamdulillah, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, baƙinmu wanda suke nan zaune gabanmu, Allah saka muku da alkhairi, wanda ku wakilci mutane daban-daban, kuma ku baro ayyukan ku zo nan don ku saurari abin da za mu faɗi, kuma ku bi mu a cikin sallar za mu yi bisa neman tsari na wannan ƙasa ta mai albarka da neman albarka ga zuri'anmu. Allah ya saka muku da alkhairi. Wanga yara da muke gani nan, duk jama'a ga da kuke gani nan ga bayana a hannun dama ta, waɗanda suka sauke Alkur'ani ne. Nan kuma mafi yawancinsu marayun nan ne wanda aka ɗauki yauninsu, su kuma suna gaka da sabkewa. Da haka insha Allah ta'ala yau muka zo a wanga wuri, muka yi sallah, muka yi alkunutu, kuma yanzu muka yi addu'o'i, kuma yanzu insha Allah ta'ala za mu sa su mana addu'a. Saboda wanda ya sabke Alkur'ani da wanda yake kusa da sabkewa, dukkan su mutane ne masu daraja ga Allah subhanahu wataala. Kuma duk wanda ya kama, don saboda bayan fage akwai waɗanda suka kama musu, duk da sun ce ba su sa ana kiran sunansu. A bayan fage akwai waɗanda suka riƙe ma waɗanga yara duk wani ƙoƙarin da kuka gani an kai hannan, akwai masu riƙe da wannan abin. Da haka nan Allah ya san su, ya san inda suke, ya san abin da suka yi. Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi.
Mahalarta a wajen wannan taron addu'o'i da kuma karatun na Alƙur'ani sun ce fatan su shine Allah ya sabkar da zaman lafiya a cikin ƙasar Nijar. Hajiya Asagada na daga cikin wakiliyar mata a wannan taron addu'o'i.
Muna fata Allah Ubangiji sabkar Kur'anin ga da aka yi da alkunut kin ga da aka yi da ake ta yi ma, Allah muna fata gare shi ya sa ya zama muna makami, makami wanda za ya tsare ƙasashenmu, ƙasashenmu na AES, ƙasashen ga uku da suke gwagwarmaiwa suna neman su kwato incin kanmu, incin kanmu, incin ƙasanmu, incin yaran ga bayan Allah da suke bayanmu sun samu gaba. Allah ne yake gaba, Allah ne muka kama. Ba mu da wani makami mai mahimmanci wanda Allah ya ba mu shine sai Alkur'ani da addu'o'i. Muna ta yi dare da rana, kuma muna fata Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfi, ya ba mu kuzari, ya ba mu zuciya, ya ba mu imani da yaƙini, sa mu da kishin ƙasanmu cikin zukatanmu. Yaran ga da suke bayanmu su gani, su ma su yi koyi, kuma su ma su taso cikin shi, tunda addini shine hanya ta ƙwarai. Kuma in muka tarbiyyar da ɗiyanmu ta wannan hanya, ita ce za su bi. Muna fata sojawan ga da suke dare da rana, ba su kwana ba su ini, suna cikin dazuzzuka, mu don mu samu mu yi kwana mu futa, su suna cikin daji. Kenan ba mu da abin da muke iya saka musu da shi, ba mu da abin da muke iya kama musu da shi.
Sai addu'a, sai salloli, sai azumi. Allah Ubangiji ya sa wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa sun futa.
الله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
الرحمن الرحيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Ana ci gaba da yin taron addu'o'i da kuma salloli da alƙunutu a cikin ƙasar ta Nijar, a daidai lokacin da ƙasar take fuskantar hare-haren 'yan ta'adda da ma kuma ƙasashen AES da ƙasar ta Nijar ke ƙawance da su. Ashiru Alhaji Mutari, Bakandamiya TV.